Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Zuwa lokacin kuma har Fakiha ta gama tsara mata Arabian glam makeup ɗinta. "Mun gama," Fakiha ta faɗa tare da barin gaban mirror ɗin. Gwalalo ido Zuli ta yi sakamakon harbawa da ta yi da new look ɗinta. "Kin yi kyau sosai, Zulin Murad, anya za ki bar yayana ya sha ruwa kuwa?" Fakiha ta faɗa cike da zolaya. Sunkuyar da kai kawai ta domin tunda take bata taɓa kwalliya da ya kai wannan kyau ba. "Fakiha, na gode sosai." "Ba damuwa, ai yi wa kai ne, kuma insha Allah aurenku ba za a wani ɓata kuɗi wajen ɗauko mai makeup ba, ni da kaina zan cancara miki." Ta faɗa lokacin da ta yi losing ribbon ɗin jikin gashin Zulin. "Kai Zulin Murad, kina da gashi sai ka ce Bafulatana?" "Ai mahaifiyata Bafulatana ce, babana ne Bahaushe." Gaskiya kam alamu sun nuna hakan. Ba tare da sun sake magana ba Fakiha ta fara gyara mata gashinta. Katse shirin Zuli ta da cewa, "Ina bebinki? Daman tana da aure ne?" "Yana wajen baban shi, kin san yau ba yayin shi nake yi ba tun daga kin zo." Dariya kawai Zuli ta yi tana mai jin daɗi a zuciyarta. Wayarta da ke ƙara ne ya samu dakatawa daga taya ta sa kayan da Fakiha ke yi. Ɗaukar waya ta da murmushi a fuskarta tare da karawa a kunne. "Ya moɗina," ta faɗa cikin shagwaɓa. Wani irin yanayi mai wuya fasaltawa ya ji shi a ciki na 'yan sakwanni kafin ya furzar da iska sannan ya ce, "Zuli na, kin yi sallah kuwa?" Kamar tana gaban shi ta fara girgiza kanta, ji ta yi shiru. Jin ta yi shiru ya sa shi sanin ba ta yi sallah ba. A hankali ya ce, "Oya, a je a yi sallah kafin lokaci ya wuce." "Okay Yamo." Ba tare da ya sake magana ba ya katse kiran, dama ita yake jira because ya riga ya gama shirin shi. Ɗakin Ami ya wuce inda a nan ya haɗu da Faki, nan kuwa ya tsigare shi tas, Ami ma har da sa baki. Wani haushin Zuli ne ya sake kama shi because tun da yake ba a taɓa mishi faɗa ba sai a kanta. Amma ya ɗau alwashin sai Murad ya auri Siya ta kowane hanya. Dama already tana da alwala, sallah ta tayar, ita kuma Fakiha ta fice domin yin wanka. Masha Allah shine abin da suka furta a tare sanadiyar hango Zuli da suka yi cikin wata irin gown mai kyan gaske wanda ya zauna ɗas a jikinta. Kwalliyar da ke fuskarta ma abin duba ne, sai da wani hems bikin na kamfanin Japanese designer mai shegen kyau. Na ce ko ran aurenta sai haka. A hankali take takowa ga bayan rigarta sai shara yake yi. Ƙarar kyamarar da ta ne ya sa ta ɗago kanta carab, Murad ya ƙara ɗaukar wani. Murmushi ta yi mai kyau ta sakar mai, shi kuwa har da wani limshe ido tare da mayar mata da murmushin. Hannun da Ami ta miƙa mata ta kama, kissing ɗin hannun Ami ta yi cike da sha'awarta. Sosai ta dinga addu'ar Allah ya mallaka wa ɗanta wannan baiwar Allah a zuciyarta. Tabarakallah, Zulin Murad. Ami ta furta tare da rungumarta. Breaking hug ɗin ta yi tare da juyawa wajen Murad da ya kafe ta da idon shi, har lokacin kuwa murmushi ne kwance a saman fuskar shi. Miƙa mata hannu ya yi alamar ta taho, ba ta yi musu ba ta isa gare shi. Hannunta ya kama shi ma ya kissing. "You look extremely taken away." Cikin raɗa ya faɗa mata daidai ya haɗa ta da jikin shi. Ai ka fi ni haɗuwa Yamo, har ba na son ka fita a haka. Waro ido ya yi bayan sun raba hug ɗin because ya san inda suke, a hakan zai iya yin abin kunya, sannan ya ce, "Ai ni ya kamata na ce ba na son ki fita a haka, amma kuma lokaci ya ƙure, da babu inda za ki je a haka." Dariya ta yi tare da zaro harshen ta alamun gwalo, "Kar ki sa ni canza mind ɗina fa." Ya faɗa kamar wani boss har da su zarin ido. Gwalo idanu ta ita ma sannan ta turo bakinta kafin ta ce, "To ka yi haƙuri." Gyaran murya da Faki ya yi ne ya sa ta nutsuwa because ko kaɗan ba ta son ta yi ba daidai ba a gabansu. "Zo ki karɓa, Zulin Murad, kafin kuma kara." Ammi ta kira ta. Komawa ta wajen Ami ɗin, miƙa hannu Ami ta sai ga 'yar aikinta ɗaya da tire a hannunta. Tana ƙarasowa Ami ta cire ƙyallen da aka rufe shi da shi. Gwalalo da Zuli ta yi dalilin ganin wata Heart of the Ocean necklace mai shegen kyau da tsada. "My sweet Zulinka ta yi kyau sosai," Siya ta faɗa cikin danne kishinta.
Murmushin sama fuskar shi ne ya faɗaɗa cikin jin daɗi ya ce, "Kai, mun gode, kuma ke ma kin yi kyau." Wani daɗi ta ji ya ziyarce ta because rabon da ya ce ta yi kyau har ta manta. Za ta yi magana kenan suka ji muryar Zuli. "Ya ɗina, ina son ka." Ta faɗa yadda za su ji ta bayan Ami ta ce mata shi ya siya. Mamaki ne ya kama su Ami jin abin da ta faɗa ba ko kunya. Duk wani farin cikin da ta ji sai ta neme shi ta rasa, zuciyarta har zafi yake yi, amma duk da haka ta danne. Ami ce ta ɗauko necklace ɗin bayan ta gama maƙala mata ɗan kunnen shi. Riƙe hannun Ami ɗin ta yi cikin sunkuya da kai, a hankali ta ce, "Ami, kar mu wahalar da ke." Kafin Ami ɗin ta yi magana har ta karɓe necklace ɗin tare da yin wajen Murad da shi. Tana miƙa mai ya karɓa cikin murmushi tare da ɗaura mata a wuya. Rungumar shi ta yi sannan ta ce, "Godiya nake ya ɗina." Murmushi kawai yayi. While ta breaking hug ɗinsu. Yanzu kan ma sun daina mamakin su. "Mu je, kar mu sa su su yi ta jira." Ya faɗa mata tare da riƙo hannunta. "Mun tafi Ammi," ya sake faɗa tare da nufar da ita wajen mota. "A sauka lafiya Ammi ma ta faɗa cikin jin daɗi because ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Su Faki ma nufar motar su suka yi because tare za su tafi. "Sister, na lura da wani abu," Faki ya faɗa lokacin da suka shiga mota da yake mijin Fakiha ya zo. Wato tare za su tafi. "Me fa?" ta faɗa cikin ɓoye damuwarta. In kina son yaya ya dawo kula ki sosai, to dole sai kin ajiye kishi a gefe. Kin nuna wa abin da yake so soyayya. Ya faɗa tare da yin shiru. "Anya zan iya kuwa?" Ta tambaye shi. "Za ki iya mana, just try to show that thing a fake love a gaban shi." "Okay, I will try. Yauwa sister, Allah ya baki yaya." Ba kunya ta ce amin. Suna isa wajen taron aka fara shooting ɗinsu ta kowane ɓangare, kuma ba ƙaramin dacewa suka yi da juna ba. Wasu ma sun ɗauka miji da mata ne. Wata haɗaɗɗiyar tire mai ɗauke da scissors aka kawo mata, ba ɓata lokaci suka yanka. "Me kike nema ne wai?" Ta ji ya tambaye ta saboda waige-waigen da take ta yi. Ƙirƙirar murmushi ta sannan ta ce babu komai, amma a ranta mamakin abin da yana shi zuwa take. Ai ko don ita ta tura mai invite da kanta ya kamata ya zo. Duk da ma last da suka yi magana ya ce mata yana son su haɗu, kenan ma ƙarya yake yi. Sosai abin ya mata zafi a ranta, amma babu yadda ta iya. Ta danne duk abin da ke damunta, gudun kar Murad ya fahimta. Wani tunani da ya shige ta ne ya sa ta yi maza ta ciro wayarta a cikin jaka. Kiran lambar shi take yi amma har ya tsinke ba a ɗauka ba. Haɗiye duk wani abu ta sannan ta mayar da wayarta cikin jaka because a duk rayuwarta Murad ne kawai take iya mishi miss call da yawa, amma sauran kam in ta kira sau ɗaya ba a ɗauka ba to shikenan. Yana lura da yadda take yin da take danne zuciyar shi ya share tunda ta ce babu abin da take nema. Amma sosai nutsuwar shi ya koma gare ta. Suna haɗa ido ta sakar mishi murmushi, mutane sai congratulating ɗinta suke yi. Abin da ya bata mamaki shine yadda Faki da Siya suke kafa kafa da ita. Sosai suke nuna kulawarsu gare ta, wanda ya sa ta aza ayar shakku a kansu. Ganin yadda suke ma Zuli ne ya sa shi sakar musu fuska sosai har da darawa suke yi. Sosai abin ya ba wa Siya daɗi tun daga shi sanadiyyar fake love inda take nuna wa Zuli yake kula ta. An gama taro lafiya, an ci an sha, sannan kowa ya koma mahallinsa. Siya kamar kar su tafi because rabon da ta samu kiya irin wannan daga wajen shi har ta manta. Ita kam Zuli ta saki ranta tunda ta san Yamo ɗinta ba son Siya yake yi ba. Washe gari. Zaune suke akan dining table za su yi breakfast, amma tsantsan gulma irin na Faki da Siya sai suka sanya Zuli a tsakiya because su suka ɗauko ta daga ɗaki. Tunanin inda ta shiga yake yi, amma hangarta da ya tsakiyar su Siya ya sa shi sakin murmushi tare da addu'ar Allah ya ba mu Siya ɗin miji na gari. "Ya ɗina, ka shigo mana," ta faɗa tana limshe ido. Limshe idon da ta yi ne ya sa su taɓe baki tare da juyawa baya suna kallon bakin ƙofa. Ga mamakin su sai suka ga Murad har da hannuwan shaƙeji yana kallon su. Cike da mamaki Siya ta ce, "Ya aka yi kika san ya shigo bayan kin bashi baya?" Murmushi ta sannan ta ce, "A duk lokacin da Yamo ya bayyana a wajen da nake, to ba makawa zuciyata ce za ta fara sanar da ni isowarsa." Mamakin irin wannan soyayyar su ne ya rufe su. Sai Siya ta fara jin ashe son da take mishi ma ba komai ba ne. Tashi ta daga inda take zaune sannan ta je ta yi mishi iso cikin murmushinta mai sace zuciyar mutane. "Barka da safiya Yamo," ta faɗa. Duk da ɗazun bayan an dawo daga masallaci sun gaisa. Muryar shi take ji last kafin ta yi bacci, kuma shi take fara ji da safe. Jan kumatun ta yi sannan ya ce, "Ya kika kwana?"
Alhamdulillah, gidan nan so sweet wallahi, ta faɗa cikin murmushi. Haka dai kika ce. Mu je ka zauna kafin Ami ta fito. Ta faɗa tana jan shi zuwa kan kujera, yana zama kuwa sai ga Ami ma ta shigo. Cikin sauri ta je ta tara Ami ɗin tare da mata ina kwana. Amsa mata Ami ɗin ta cikin fara'a while baƙin ciki 12 suka dabaibaye Siya. Zama suka yi suka ci abinci, sannan Siya ta ce ta ɗan haɗa wa Zuli ƙaramin walima. Sannan Siya ta ce ta ɗan haɗa wa Zuli ƙaramin walima, sosai suka ji daɗin abin da ta yi. Murad kan ma har da rungume ta a jikin shi. Wannan abu ya mata shuga sosai, ita kuwa har da pecking ɗin shi tana shashafa mai ƙirji. Abin da take mishi ba ƙaramin daɗin shi yake ji ba, sai limshe ido yake yi kamar Ammi ba ta wajen. Amma sai dai abin da suke yi da Murad ne ya ƙona wa Zuli zuciya. Nan da nan kuma annurin fuskar ta ya ɓace, wanda Ammi ta lura da hakan. Excusing kanta ta yi domin ganin yadda Siya take shishshige mai. Abin ba ƙaramin dukan ƙirjinta ya yi ba, kuma gashi Murad ɗinta ya ɓoye mata. Ganin ta bar wajen ne ya sa shi bin bayanta cikin sauri because ya ga yanayinta ya canza. Zuli na, me ya same ki? Ya tambaye ta daidai ya cin mata a ɗaki, kawar da kanta ta yi alamun ba ta son ganin shi. Nan da nan hankalin shi ya tashi. Me ne wai? Ya tambaya. A gajiye, why do you care? Ta tambaya a hasale. Zaro ido ya because bata taɓa mishi magana cikin irin wannan sigar ba. Wai me kike magana haka? Kar ka takura min kaji, ka je ka samu wadda kake ta rungumewa. Na san tana can tana jiran ka. Ta faɗa tare da fashewa da kuka because in ta tuna yadda Siya take shishige mai sai ta ji zuciyarta tana zafi. Sosai abin ya bashi dariya, ainihin kuwa ya hau darawa ganin kishin shi take yi. Dariyar shi ne ya sake tunzura ta. Nan kuwa zuciya ta ɗebe ta ba tare da ta sake yin magana ba, ta wuce straight wajen Sif. Kayanta ta hau tattarawa tana zuba su a cikin trolley. Dama sun yi akan za ta yi one week ne, amma abin da ya faru yau ya sa ta ji ba za ta ma iya ko ƙara kwana ba. Ganin abin da take yi ne ya sa dariyar shi ɗaukewa, cikin sauri ya isa wajenta. Haba Zulina, me abin fushi a nan? Ya tambaya cikin sanyin murya. Ko magana ba ta yi ba ta ci gaba da abin da take, ganin tana niyyar zuke trolley ɗin ne ya sa shi binciko ta jikin shi. Turjewa ta shiga yi, ga hawaye sun ƙi daina gangarowa daga kwarmin idanunta. Ganin za ta ɓata mishi lokaci ne ya sa shi rungume ta tsam a jikin shi, ta kuwa banda bugu babu abin da take kai mishi. Ture shi ta da duk ƙarfinta Allah ya bata sa'a, nan kuwa suka rabu. Idonta a rufe take faɗin, kar ka sake zuwa gurina, ka je wajen waccan ɗin. Wallahi tafiya ta zan yi. Ba zan sake kwana ɗaya a gidan nan ba, kuma daga yau kar ka sake min magana, ni ma ba zan sake ba. Dama kuma ta ce min aurenta za ka yi, saboda haka na bar ku tare. Gabaki ɗaya ji ya yi duniyar na mai zafi, wasu zufa ce suka shiga tsatsafo mishi. So yake yi magana amma ya kasa. Kawai sai ga hawaye sun fara zubowa daga idanun shi, ga sautin kukanta ba ƙaramin wargaza mai kwanya yake yi ba. Siya da ke laɓe a bakin ƙofa tana jin komai, ta saki wani murmushin farin ciki sannan ta juya ta yi gaba. Ta san an ce babu kyau laɓe, amma haƙiƙanin gaskiya sosai abin ya mata daɗi tunda ta ji alkhairi. Ba tare da ta gama jin abin da suke faɗa ba ta yi gaba abinta. Kuma ta sha alwashin sai ta raba tsakaninsu tunda ta lura Zula akwai kishi. Share hawayen shi ya tare tattara duk nutsuwar shi ya haɗa waje ɗaya sannan ya ce, Zuli na, so kike yi ki kashe ni ne? Cak kukanta ya ɗauke because yanda ya yi maganar muryar shi na rawa. Cikin sauri ta juya wajen, still hawaye na zubowa daga idanunta. Zuli na, wallahi Siya is just my cousin. I'm nothing else, kin ji? Na rantse. Really? Gyaɗa kan shi ya yi zuciyar shi ta fara rage tsallen da yake, hoping za ta fahimce shi. Shi ne ta ce kai za ka aure ta? Take kiranka da my sweet? Ta sake tambayar shi. I can explain, ya faɗa. Ƙura mishi ido kawai ta sannan ta ce, with that passionate hug. Wanda ya ƙona min zuciyata. Zai yi magana ta katse shi da faɗin, and yes, I need some fresh air. Amma an jima zan tafi. Tana gama magana ta shige bayan gida tare da slamming ƙofa, ya san ko ya buga ƙofar ba lallai ta ji shi ba saboda ruwan da ta kunna. Jiki a sanye ya fice zuwa ɗakin Ami, dukkaninsu ya samu a ɗakin, straight wajen Siya ya nufa. Ai bai yi wata wata ba ya tsinka mata mari. A gigice ta miƙe because za ta iya rantsuwa tun da take a rayuwarta ba a taɓa marinta ba. Faki ma miƙewa ya yi. Yatsa ya nuna mata tare da faɗin, me kika faɗa wa Zulina? Nan da nan jikinta ya ɓari. Faki ne ya janye shi tare da faɗin, haba yaya, wani irin abu ne? Gwada ta fa muka yi ko ita ma tana son ka ne.
Wani tsaki ya ja sannan ya ce, "Sa ku na yi." Girgiza kansu suke yi, Siya kam sai tsinewa Zuli take yi a zuciyarta. Zai sake magana kenan Ami ta kira shi, kamar jira yake yi daman ta kira shi ɗin. Da sauri ya nufe ta, yana zuwa ya zauna a ƙasa tare da ɗaura kanshi a kafaɗarta. Yana mai fashewa da kuka. Gabaki ɗaya dukkaninsu mamaki ne ya cika su jin abin da yake yi. Sun san yana son ta amma ba su taɓa zaton zai yi kuka saboda ita ba. Shafa kanshi take yi tare da faɗin, "Faɗa min abin da ya faru." Amina ta yi fushi da ni, ya faɗa cikin shashsheƙa. Gabaki ɗaya sai Siya ta ji ba daɗi a ranta. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Sai kuma me?" Shiru ya sannan ya ce, "Ta ce tafiyar da za ta yi anjima. Ta ce kar na sake mata magana. Ami, dan Allah ki taya ni ba ta haƙuri, ki ce mata ba zan ƙara ba." Ya faɗa haɗi da tashi yana mai jan hannunta. Sai bin shi take yi har ya kawo ta gaban ƙofar ɗakinta. Suna isa ya share hawayen shi tare da buɗewa Ammi ƙofa. Zai shiga kenan Ammi ta dakatar da shi, "Excuse us, ko saboda na ji daɗin tsara maka ita." Gyaɗa kan shi ya yi tare da sakin murmushin da bai shirya yin shi ba. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.